إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، لقد كان الدين الإسلامي ينبني على أربعة دعائم. الدعامة الأولى توحيد الله عز وجل ومعرفته وإخلاص العبادة له. والأمر الثاني العبودية لله عز وجل وكيفيتها وما تستحقه من وقت وطمأنينة. والأمر الثالث إقامة شرع الله عز وجل في جميع نواحي الحياة. والأمر الرابع والدعامة الرابعة المعاملة مع المخلوقين. فإذا وحد الإنسان ربه وعبد ربه وأقام شرع ربه وعامل الخلق بما يحب أن تعامله الخلق به، فقد أصبح مسلما يحسن به الظن. والله عز وجل يحصي الأعمال ثم يوفيها لأصحابها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. وهذه الدعائم الأربعة هي الإسلام، وهي العبادة التي أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم على الإطلاق أن يواظب عليها، وأن يستقيم فيها، وأن يصطبر عليها، وأن يأمر أهله بها. قال ربنا تبارك وتعالى: فاعبده واصطبر لعبادته. اصطبر لعبادته في أمور التوحيد، وفي أمور العبودية، وفي أمور إقامة شريعة الله، وفي التعامل مع خلق الله عز وجل. وسوف نتناول هذه الدعائم ونكتفي بالدعامة الرابعة، وهي التعامل مع المخلوقات، بشيء من التفصيل في الترجمة إن شاء الله. ‘Yan uwa musulmi, bayan wasiya ga junanmu akan kiyaye dokokin Allah da tsayawa akan tafarki tare da tsoron Allah bisa ga ayoyin da Allah subhanahu wataala ya umarce mu da yin haka, da kuma hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu umarni, mu sani cewa addinin musulunci an girka shi ne akan waɗansu duwatsu guda huɗu manya. Dutse na farko shine abin da ya shafi aƙida. Ita kuma aƙida mu'amala ce ta zuci tsakanin ɗan adam da Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ke ƙunshe da waɗansu abubuwa na tilas da kuma muhimman abubuwa. Abin da ya shafi yarda da samuwar Allah, wanda fitra ta ɗan adam tuni a haka ta zo da cewa akwai Allah mahalicci.
Kafin a karkatar da wannan fitrar sai an sha wahala. Sannan kuma dalilai na halitta su ma suka tabbatar da haka: tsayuwar sama ba tare da matokari ba, gudanar al'amura, zuwan dare da yini, rana da wata, damuna da rani, sanyi da zafi, kaka da bazara. Wayannan duka suna nuna cewa akwai wani wanda shi ke umartar wayannan abubuwan su zo. Rayuwa da mutuwa, lafiya da rashinta, farin ciki da walwala da rashinsa, wannan duk suna nuna cewa yadda al'amura suke gudana a haka, to akwai wanda yake gudanar da su, shine Allah. Sannan kuma da dalilai na nassi wayanda suka zo suka ƙarfi wayannan dalilan na hankali da tunani da halitta cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke tabbatar da akwai Ubangiji. Sannan kuma ko da ka amince cewa akwai Ubangijin, aƙida ta shafi yarda da kaɗaitakar Ubangiji subhanahu wata'ala a sunayensa da sifofinsa, a ayyukansa subhanahu wata'ala. Duk wani abu da aka faɗa da ya shafi Ubangiji, wajibi ne ya zama na Ubangiji ne shi kaɗai, ba mai musharaka da shi. Idan kuma an samu wani kaso na ma'ana da zai iya tabbata akan wani wanda ba Ubangiji ba, to ka sani cewa na Ubangiji daban, na wani daban. Kamar rayuwa, Ubangiji rayayye ne, to rayuwar Ubangiji gamammiyar rayuwa ce da sanin haƙiƙaninta sai Ubangiji. Ta sha bamban da rayuwata da taka, ta sha bamban da dukkan wani nau'i na rayuwa, saboda dalilin faɗin Allah: "Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir." To haka Ubangiji masani ne, mai ji ne, mai gani ne. Dan adam ma yana da wani nau'i na sani, yana ji, yana gani. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Amma jin dan adam takaitacce ne, ya danganta da iya ƙarfin halittar da aka yi masa ta ji. Haka ganinsa ma haka. Idan abu ya nisa da yawa baya ganinsa, idan abu ya kankanta da yawa baya ganinsa, idan abu ya girma da yawa baya ganinsa. Dan adam ba zai iya ganin mala'ika a surarsa ta mala'ika ba, ba zai iya ganin aljani a surarsa ta aljani ba. Idan abu ya kankanta, microorganisms, dan adam baya iya ganin su. Hatta a cikin abubuwan da ake iya gani ma, akwai wani abu a jikin abin da ake iya gani inda ɗan adam baya gani. Ɗan adam yana ganin abin da ya fito fili ne na halitta, amma yana so ya ga abin da yake cikin halitta sai ya yi amfani da kimiyya da fasaha. Shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana jin ƙarar alƙalami lokacin da ake rubutu da shi, yana jin takun sautin takun tururuwa da take cikin dokar jeji akan kurman dutse a cikin duhun dare lokacin da take yawo domin tattara abinci. Allah yana ganin sauro, yana ganin abin da yake kaiwa ya komo a cikin jijiyoyinsa idan yana da su. Sanin Allah ya game abin da yake faruwa da abin da ya faru da abin da bai faru ba da abin da ba zai faru ba ma, inda zai faru Allah ya san yadda zai faru. Kuma shi kaɗai ne yake da haka, ba wani wanda yake musharaka da Ubangiji a irin wannan sai shi kaɗai. To dole a tabbatar wa da Allah kaɗaitaka a zatinsa, shi kaɗai ne, kuma ba ɓangarori ne da shi ba. Duk wani suna nasa da sifarsa, to suna ne da yake nuni akan zati guda ɗaya. Qul ud'u Allah aw ud'u Rahman, duka abu ɗaya ake nufi. Ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Sannan kuma kowace kalma daga cikin kalmomin sunansa da sifofinta tana taka rawa ta musamman wajen ƙara fayyace wata sifa ta musamman ta Ubangiji subhanahu wataala. Dan haka asma'uhu alamun wa awsaf. Sunansa Ar-Rahmanu shine dai Allahu, Sunansa Al-Muntaqim shine dai Allahu. Sunansa Al-Qahir shine dai Allahu. Amma kuma Al-Qahiru tana ɗauke da ƙarin ma'ana akan Ar-Rahmanu, tana ɗauke da ƙarin ma'ana akan Al-Muntaqim, tana ɗauke da ƙarin ma'ana ta Al-Quddus. Kowace tana ƙara fayyace ma'anar Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma kowace in ka faɗi ɗaya ta wakilci ragowar sunayen gabaki ɗaya da sifofin. To dole a kaɗaita Ubangiji shi kaɗai a abin da ya shafi sunayensa da zatinsa. Sannan kuma dole a kaɗaita shi a ayyukansa. Shi ya halicci komai ba tare da an taya shi ba, ba tare da sai da ya ga wani yayi sannan ya kwaikwayi irin nasa ba, ba tare da ya gaza sai da aka yi masa wani abu ba. Shi yake kuma gudanar da dukkan abin da ya halitta. Saɓanin wanda ba Allah ba, duk wani abu da zai samar cikin abin da Allah ya ba shi kudura, to sai kaga sai ya buƙaci ƙwarewa ko taimakon wani. Bature in ya tashi yin mota, ba shi yake yin tayar ba, masu yin tayar daban, sai ya je ya nemo tayar. Su kuma inda suke yin tayar ba su suke ƙera injinan da ake yin tayar ba, sai sun je wurin masu injinan. Su ma in ka je wajen masu injinan, wataƙila idan injin yana da buƙatar sai an saka ƙusa an ɗaura wani waje da noti, shi kuma sai an je wurin masu notin. Ya ce fa'in naka tafri ma khalaqta wa ghairuka yakhluqu thumma la yafri. Amma Ubangiji shine al-khaliqu al-bari'u al-musawwir. To dole sai ɗan adam ya kaskata wannan, ya yadda, sannan ya sallama wa Ubangiji akan cewa shi kaɗai ne zai ba da umarni, kuma dole abu umarnin nasa. Kuma yadda cewa Ubangiji yana da jakadu da ya turo domin shiryar da mutane zuwa ga addinin gaskiya, su ne annaba da manzanni. Kuma akwai littattafai da ya ba su, domin Allah ya ƙaddara cewa ba wani annabi da zai zauna har a busa ƙaho. To wayannan littattafan da wayannan maganganun na annabin da Allah ya aiko su zama su ne jagoran wa'anda ya bari da wa'anda za su zo. Kuma Allah ya cike su da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma dole a yarda da su littattafan da waɗannan manzannin suka zo da su, sannan kuma a yarda da cewa ba wani abu da zai faru ya gudana sai da sanin Allah da tsarinsa da ikonsa da ganin damarsa. Kuma dole a yarda da cewa ƙarshen an gama wannan rayuwar, akwai wata rayuwa ta musamman wacce ta fi wannan rayuwar tsaho, ita ce rayuwar lahira. Kafin ta akwai muƙaddimat, akwai mutuwa, akwai zama a cikin kabari, akwai tashi a ranar alkiyama, akwai abubuwan da za su faru a ranar alkiyama, akwai auna ayyuka, akwai ba da littattafai, wasu a dama, wasu a hagu, wasu ta bayan ta tsakiyar bayan su, akwai kisasi da biyan haƙƙin waɗanda aka zalunta, akwai tsayawa a gaban Ubangiji ba tare da mai tarjama ba, akwai ƙetare siraɗi, sannan akwai aljanna, akwai wuta. Wannan ita ce di'ama ta farko ta addinin Musulunci, wanda a ƙarƙashin waɗannan kuma akwai waɗansu ƙa'idoji da ake sanin su a karatu. Di'ama ta biyu kuma, ginshiƙi na biyu ko dutse na biyu da aka ɗora addini akai, shine bautar Allah. Ɗan adam yana da wazifa da tsari na aiki wanda a cikin awa 24 kakaf ba a ƙyale shi haka nan ba. An tsara masa rayuwarsa yadda zai zama koyaushe yana da alaƙa da mahaliccinsa. Kuma Allah sai ya ƙaddara waɗannan ibadun su ne ginshiƙin musulunci, a kansu aka gina musulunci. Bayan shahada sai sallah, tana nan da sharaɗanta da rukunanta da sifofinta da yadda ake yin ta. Kuma Allah cikin ikonsa ya kakkasa mana ita, aka zaɓi strategic lokaci wanda ba za a bar rayuwarka ka manta da Ubangiji ba. In ka duba tazarar da ke tsakanin azahar da la'asar, da tazarar da ke tsakanin la'asar da magariba, da tazarar da ke tsakanin magariba da isha, da tazarar da ke tsakanin isha da asuba, har lokacin da zaka huta ma an tsara maka ita. Wanda sallar tana taimaka maka a wajen ƙulla alaƙa tsakaninka da Ubangiji da kuma ƙara maka cikakkiyar lafiya a gaɓoɓinka. Kuma maza aka shar'anta musu dinga yin sallah a masallaci, tunda ko da baka da wani abu da zai sa ka dinga motsa jikinka, zaka taho domin kuma a ƙara gina rayuwa ta alhayatul ijtima'iyya, social life. Saboda a masallacin zaka zo ka gamu da na ƙasa da kai, da daidai kai, da na sama da kai.
Kuma aka daidaita ku a masallaci, ba a yadda wani ya ware sahunsa shi kaɗai ba, don a gwada muku cewa ɗan adam shi kaɗai ba zai iya gina rayuwarsa ta tafiya zuwa ga Ubangiji ma, ballantana rayuwarsa ta duniya. Sai aka ce ku yi sahu kuma ku daidaita sahu, ku haɗu da juna, kafaɗa ta haɗu da kafaɗa, diddige ya haɗu da diddige, kakku bar, wato kakku bar tazara a tsakaninku. Har aka tsorata kuma da cewa shaiɗanu suna shishiga, kuma Allah baya karɓar sallar sahun da yake a bauɗe. Kuma aka sa tsari na jagoranci domin a ƙara ɗora ku akan kyakkyawan tsari na socio-political life. A sa muku liman, sai ya yi ku bi shi. Kuma aka tarbiyyantar da musulmai akan lallai su shigo masallacin su yi sallah. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wala qad ra'aytuna, ina tuna ma a lokacin manzo Allah sama, wa ma yatakhallafu anha, baka ganin wanda baya zuwa sallar jami'i illa munafiqun ma'lumun nifaq. Wanda duk za ga yau bai zo masallaci ba, gobe bai zo masallaci ba, ko a sati yayi fashi so kaza, to duk duniya dama ta san munafiki ne. Dan jigar jigarin munafiki ma yana dan koyewa ya dinga zuwa haka dai, baya so din ya dinga zuwa, wanda baya so a gane munafuncinsa. Yace zaka ga mutum an ɗauko shi, yu'ta bir rajul yuhada bihi bayna sufuf, a ɗauko shi, yuhada bihi bayna nas fa yudau fi saf, a zo da mutum a ajiye shi a sahu, gashi ba shi da lafiya, a daddafa haka, in ya idar da sallah a mayar da shi. Aka nuna muku tsarin in mata za su zo sallah su tsaya a baya. Wannan ibadar dan ta ƙara muku kusanci zuwa ga Ubangiji, kuma sa'an nan ta ƙara kyautata rayuwarku. A iya nan za ku koyi tarbiyya. Aka zo aka sharɗanta azumi saboda ya fi sallah wahala, tunda shi wata riyada ce ruhiyya, kuma yana da alaƙa da halittarka ta ciki. Ɗan adam ba zai rayu ba sai da tsari na cin abinci. Tsari na cin abincin, bayan tsarin abin da zaka ci ɗin, tsari na nutrition, so sannan kuma akwai tsari na digestive system. To duba da yana da alaƙa da kuma numfashin ɗan adam, saboda abin da jininka yake buƙata, abin da gaɓoɓinka suke buƙata, abin da ƙwaƙwalwarka take buƙata da sauransu. To sai ba a tilasta shi ba, a takura shi ba, sai aka bar shi na tilas ya zama su ɗaya ne a shekara kuma wata ɗaya. Kuma aka saka awoyin da ɗan adam zai iya ɗauka, saboda duk abin da ka ci in ka ya shiga cikin jikinka, ana sarrafa shi ya koma ya zama glucose da zai zama shi zai amfani jikinka. Shi kuma akwai, kamar za a iya cewa, abubuwa na sufuri kamar motoci da wane ne, insulin, da su suke ɗaukar wannan glucose ɗin suna kuma rarraba shi a inda ake buƙatarsa. To abin da yake iya ratsawa jikinka ya yi aiki, wanda jikinka yake iya iba, to aikinsa baya huce awa 4. Ragowa kuma duka hanta ce take taskace su. Ita kuma in na jikinka ya ƙare, za ta iya yin awa 8 tana ci gaba da baka abinci. To da wahala kuma kaga an yi azumi duk tsanani ya wuce awa 12. Da haka da wahala ɗan adam ya galabaita saboda wai Allah ya sa masa ya yi azumi. Kuma duk wanda ya azumi a irin tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi ya umarni a yi, to azumi yana ƙara masa lafiya, kamar yadda ya tabbata a cikin Mu'jamul Tabarani al-Awsat bi sanadin rijaluhu thiqat daga Abu Hurairah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi. Annabi sallallahu alaihi ya ce: "Ughzu taghnamu wa sumu tasihhu wa safiru tastaghnu." Ku yi azumi, za ku ƙara samun lafiya. Kuma yau a likitanci ya tabbatar da cewa rashin yawan cin abinci a kowane lokaci yana taimakawa wajen ƙara bawa lafiya kariya. Kuma dama dai likitanci gaba ɗaya abu uku ne: prevention, a baka kariya kafin cutar ta faru, ko kuma maintenance, a maintaining ɗin cutar in ta faru, sai kuma preservation, a tsare lafiyar. To wataƙila kuma sai abin da ya shafi treatment. To kafin a tafi zuwa ga treatment ɗin ma, musulunci ya ɗora ka akan kyakkyawan tsari na yanayin yadda lafiya za ta game jikinka. Sannan kuma azumi baya karɓar riya. Duk wanda ya riya da azumi sai ya kallafa wa kansa, ya takura wa kansa. Za ka taho ba wanda zai gane cewa kana azumi, sai dai in kai ka ga dama ka gaya wa mutane. Shi sa fil ghalib mai azumi yana yin sa dan Allah ne. Wannan yana daga cikin aujo da yasa malamai suka ce Ubangiji da ya ce as-sawmu li, azumi nawa ne ni kadai, ba kasafai wani ya cika samun rabo a cikin azumin ba. Shi yasa ladansa a wajen Ubangiji ladan masu haƙuri ne.
Allah kuma yana ba wa masu haƙuri lada ba tare da lissafi ba, ba tare da ƙididdiga ba. Allah ya sa mu dace. A ƙulu ma tasma'una wa astaghfirullah. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد. Bayan nan, ‘yan uwa, Allah ya shar'anta mana zakka domin gina tsarinmu na tattalin arziki. Wanda idan ka tafi tsari na political system na addini, za ka ga asalin zakka gwamnati ce take regulating ɗin tsarin zakka. So lokacin Annabi sallallahu alaihi shi ake kawowa. To amma manzo Allah sallallahu a cikin tasarrufinsa bai gwada cewa tilas jagora ne zai karɓo zakka ba. An yi haka ne saboda a farkon al'amari ne, kuma domin a gwada wa duniya yadda ake distributing, yadda ake raba zakka, da kuma a matsayinka na shugaba yadda zaka dinga hango wasu abubuwa. Sannan kuma akwai waɗanda ake zaune da su waɗanda ba musulmai ba ne ba. Su a ɗaya daga cikin maganganun malamai, wa atiz zaka, su laisu mukhatabina biha. To amma kuma dole ne sai sun contributing wajen gina tattalin arziki, domin ita zakka tana taimakawa ne wajen socio-economic system na rayuwa. To su kuma sai aka buga musu jizya, aka ce su kuma su dinga ba da jizya domin a dinga samun daidaito wajen tatsar mutane da kuma wajen raba arzikin, kai la yakuna dulatan bainal aghniya. Saboda komai taskar tattalin arziki a hannun shugaba take, sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa da sayyidina Abubakar ya zo ci gaba da wannan tsarin, Sayyidina Umar ya zo ya ci gaba da wannan tsarin, da Sayyidina Usman ya zo kuma, saboda fahimtar da suke da ita, sai ya maida al'amarin zuwa ga hannun mutane su ji tsoron Allah. Kowa ya dinga fitar da zakkarsa da kansa, ba sai yanzu gwamnati ta tura sa'i ya je ya tsaya ya ce ba ni ba. To amma duk da haka, wannan ya ba wa gwamnati dama cewa a tsarin zakka za ta iya yin tsari na ita za ta dinga karɓa in haka shine maslaha, za kuma ta iya barin abin a hannun mutane in haka shine maslaha, za kuma ta iya bayar da dama wanda ya ga zai kawo gwamnati ta rabar, wanda kuma zai bayar da kansa. Saboda shari'ar musulunci ta shimfiɗa wannan tsarin a matsayin tsari na ibada. Sannan Allah ya shar'anta mana aikin haji domin yin gamamman taro na duniya wanda za ka ƙara gode wa Allah, ka sallama wa al'amarin Allah, kuma a jarrabi imaninka. Kaga wuri ɗaya ake cewa ku kewaye, wuri ɗaya ake so ku tafi ku je ku zauna a can kuma ku yi jifa. Nana Aisha ta ce duka manzo Allah ya ce ba a sanya waɗannan abubuwan sai don tabbatar da tuna Ubangiji da ambaton Ubangiji. To a ƙarƙashin wannan akwai ibadu da yawa, akwai ibadar tsarki, akwai ibadar alwala, akwai ibadar jana'iza, akwai ibadar kaza da sauransu. To wannan shine tsari na biyu a cikin manya-manyan ginshiƙan da aka gina addinin musulunci a kai. Sai kuma abu na uku shine tsayar da shari'ar Ubangiji. Tsayar da shari'ar Ubangiji a abin da ya shafi tsari na siyasa, da kuma abin da ya shafi tsari na rayuwa, da tsari na zamantakewa. Ba yadda za a kai da cewa kai musulmi ne, ahli sunna ne, amma in ka zo aure ba ka yi irin auren musulunci. To kai na nufin kenan kai ahli sunna ne a wani ɓangaren banda abin da ya shafi aura da ko aurarwa. Ai abin da Allah ya ce, ya allazina amanu dukhulu fi silmi wa fi qira'a fi salmi kafatan. Kafatan ɗin nan gaba ɗayan ku, kada a bar wani a waje bai shiga ba. Sannan kafatan ɗin shi as-silmu ɗin musuluncin kamar rumfa ce, kakka tsaya a gefen ta, gaba ɗaya za ka shiga ka sallama wa addinin musulunci a komai da komai. Ka yi addini a kasuwa, ka yi addini a cikin masallaci, ka yi addini a tafiya. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. To tsayar da shari'ar musulunci wannan shine abin da yafi kowanne wahala, domin shi aka umarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin suratu Hud, kamar yadda yake cikin Ash-Shama'il wa Sunan Tirmidhi, da daga Anas, Allah ya kare da a gare shi, lokacin da aka sauko da manzon sallallahu suratu Hud, sai ya furfura, sai aka ga waɗansu ‘'yan gasussuka sun yi fari a jikinsa.
Saboda a lokacin manzo sama yana gifta wani yanayi matsananci a rayuwarsa a bayan shekara ta 10. Amma aka ba shi labarin annabi Nuhu: laqad arsalna nuhan ila qaumi wa ila adin akhahum huda wa ila Thamud akhahum salih wa ila, sannan aka ba labarin annabi Lut da Annabi Ibrahim a taƙaice, wa ila Madyana akhahum shu'aiba, sai kuma aka faɗi labarin Annabi Musa alaihi salam. Da ƙarshe Allah ce fastaqim kama umirt. Ba zancen ɗaga ƙafa a ce akwai wani waje da za ka yi addini, wani waje kuma ba za ka yi addini ba. Wa man taba ma'aka wala taqrab. Wannan shine abin da yafi komai wahala, kuma a kansa ne mutane suka fi sakaci. Yanzu kawai a al'amura na siyasa sai ka ga mutum kuna yin addini da shi daidai, amma saboda karkatar zuwa ga wani ɓangare na siyasa, akwai wani da yake birge shi, ko na kaɗe zage ko na wani abu na ra'ayi wanda ya daidai da neman abincinsa ta fuskar siyasa, to a daidai wajen zai iya sauka daga layi, zai iya yawo da karuwai, zai iya yin ashariya, zai iya saka kaɗe-kaɗe da sunan waƙa ta siyasa. A daidai wajen shi ba cikakken musulmi ba ne, abin da yake nuna kenan. Wanda kuma hatta a wannan sai Allah ya tambaye shi a ranar alkiyama, kamar da yake cewa hadisin Abu Barzah al-Aslami, Allah ya ƙara yarda da shi, an umrihi fi ma afna, wanda a cikin hadda wannan rayuwar. Sai abu na ƙarshe na huɗu shine wato ginshiƙin mu'amala da mutane. To ginshiƙin mu'amala da mutane, yawa daga cikin mutane gaskiya suna sakaci akan abin da ya shafi ta'amuli da mutane, wanda mu'amala da mutane ya ginu akan abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine amfanar da mutane. Abu na biyu shine kafful adha anhu, wato ka ije musu dukkan wani abu da zai iya cutar da su. Abu na uku kuma shine wato an-nasihatu lahum ko an-nushu lahum. Abu na huɗu kuma shine at-ta'awun ma'ahum. Wayannan abubuwan guda huɗu ma'alim ne muhimma jiddan. Duk wanda zai iya amfana da ɗan uwansa musulmi yayi haka, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saboda ɗan adam yakan iya isa zuwa ga darajar mai qiyamul layli, mai azumi irin na siyami Dawud, kuma baya qiyamul layli, baya azumi, saboda kyautata mu'amalarsa da mutane da iya mu'amala da su. Abu ɗaya za ka yi, watakila kai a ganin ka ba a bakin komai yake ba, Allah ya maka rahama. Za ka shiga cikin mutane ka ce kai, kar wani ya ji wari in na shiga cikin jiki, bari tabbatar da jikina ba wari. A to sai ka ce to bari kuma ɗan fesa turare dan a jikin shi, ka amfana da ɗan uwanka musulmi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi, yake cewa duk wani yini da rana za ta fito, ka taimaka wa musulmi, ka taya shi ma ya hau kan dabbarsa, to wannan shi ma za a baka ladan sadaka. Rana ta fito ta faɗi, ya zama kayi sulhu tsakanin musulmai, shi ma za a baka ladan sadaka. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi me abin da ya fi shigar da mutane aljanna, kamar da ke cikin sunan Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi cewa taqwallahi wa husnul khuluq, tsoron Allah da kuma kyawawan halaye. To abu na biyu shine kakka cutar da shi. Al-muslimu aqul muslimu fala yadhlimu, ba za ka zalunce shi ba in abun sa ya biyo ta hannunka. Wala yuslimuhu, sannan in an zo ana neman a zalunce shi, kana da iko, ba za ka bari a zalunce shi ba, za ka miƙa shi ba, ba za ka zage shi ba, ba za ka ci naman sa ba, ba za ka yi masa ƙarfi ba, za ka yi masa ƙarya ba, ba za ka yi masa ƙage ba. Wannan shine kafful adha anil muslim. To sai an nasihatu lahu kuma shine sauke dukkan wani nauyi da ya kamata ka sauke. Yana ɗaya daga cikin nasiha ga mu ga ɗan uwanka musulmi, ka gan shi akan wani yanayi wanda kake ganin bai dace ba, ka bi hanyar da ta dace wajen gyara masa. In zai yi maka gyara masa bai tare da ya san ka gyara masa ba, in kuma dole sai ya sani, ka yi amfani da hanya mafi dacewa wajen gyara masa. Sannan idan idan haka fansahla, in zai ce da Allah ina neman ka taimaka mini, bashi ne nake so a wurinka, in kana da hali ka bashi, kakka damu da shi, ba dan shi kai ba, dan Allah da yayi ka yi shi. Akan wannan kawai sai Allah ya baka aljanna. Ubangiji subhanahu ta'ala ya tanadi gida na musamman a aljanna, a tsakiyar aljanna, wanda kana ciki kana ganin na waje, amma na waje baya ganin ka. Aka ce nasuwa ya Rasulullah? Ce ga waɗanda suka kyautata ɗabi'unsu tsakaninsu da mutane. To haka zalika abu na ƙarshe da muka faɗa shine At-ta'awun ma'ahu, taimaka masa wajen ganin buƙatarsa ta biya. Hadisi ya tabbata a cikin Ma'ajim at-Tabarani thalatha daga Sukain ibn Siraj, daga Amr ibn Dinar, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare shi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ni in yi tarayya da ɗan uwana dan buƙatarsa ta biya shi ya fiye mini da in yi itikafi wata ɗaya a cikin masallaci. A cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a hadisi Abdullahi dan Abbas shekara 10. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu ikon kyautatawa ƴan uwanmu. Allah ka ba mu ikon tsayawa akan tafarkinka. Allah subhanahu wata'ala ka sa mu cika da imani. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.